Yan uwa, kamar yadda ake gani nan Masjidul Qiblataini kenan, masallacin alƙibla guda biyu, wanda sababin ambaton shi da sunan Masjidul Qiblataini shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daɗe yana so a canza wato alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa harami. To kamar yadda riwaya ta zo, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ɗayan salloli guda biyu, ko sallar la'asar ko sallar magriba, ai ko sallar la'asar ko sallar azhar. Saboda haka sai Allah ya saukar da aya: qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Kila an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyu a cikin ɗayan sallolin nan guda biyu, ko sallan azhar ko sallan la'asar. Saboda haka yayi raka'a biyu, sai aka ga ya juya ya kalli wato harami. To a wannan masallacin ne aka juya alƙibla, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, kamar yadda ake gani shine sababin ambaton gurin da Masjidul Qiblataini. Ga ƴan uwa su Sayyidi Abdul Fati, su Sayyidi Imam Munir Adam duka. Saboda haka yauwa da ga inda ake kaza. Alhamdulillah.